Tambaya ta karke yake cewa, Allah ya ji kan Malam Albani, amin. Don Allah malam, a yi mani bayani game da ɗaukar hoto, malamai na gwara kanmu a kansa. Na gode. To, kun ji tambayar da yi, malamai na gwara kanku akan hoto. Babu wani gwara kai game da hoto, jama'a. Game da abin da ya shafi hoto, magana ɗaya ce, ita ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waɗanda suka zo a cikin Bukhari da Muslim da Musnad na Imamu Ahmad. Malaman aƙida, malaman hadisi muhaqqiquna suka yi bayani game da waɗannan hadisai dalla-dalla ba tare da wani tawili ba. Shi ne hoto haramun ne. Mun yi wannan karatun tun a tafsirin ayoyin Suratu Ali Imran, ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki: la yattakhidhil mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay illa an tattaqu minhum tuqah. Wannan ayar, a ƙarƙashinta mun ambaci hadisi ingantacce da Imamu Ahmad ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa: ashaddun nasi azaban yawmal qiyamah man qatala nabiyyan aw qatalahu nabiy wa Imamu dalala wa musawwirun min al musawwirina. Annabi ya ce wanda ya fi kowa ɗanɗana azaba a ranar alƙiyama shine mutumin da annabi ya kashe shi ko ya kashe annabi, don annabawa ba sa kisa bisa ga zalunci. Ko ya kashe annabi, ma'ana ta'addancin shi ya ƙetare duk sauran mutane, har ta'addancin shi ya kai ya kashe wani annabi daga cikin annabawa. Annabi ya ce wannan mutum ya fi kowa ɗanɗana azaba a ranar alkiyama. Sai annabi ya ce mutum na biyu, wa Imamu dalala, da mutumin da yake jagora a cikin ɓata, ma'ana duk wata ɓata, duk wani kira zuwa ga ɓata, duk wata ɓarna, ana ganin shi a kan gaba, shine jagora, shine Imam a cikin ɓata da ɓarna a bayan ƙasa. Annabi ya ce to wannan mutumin yana daga cikin ashaddun nasi azaban. To sannan sai mutum na uku, annabi ya ce wa musawwirun minal musawwirin, da mai zane ko mai hoto daga cikin masu yin zane da hotunan abubuwa masu rai. A ƙarƙashin wannan ayar da wannan hadisi da muka kawo, mun yi gamsasshen bayani game da ina hukuncin hoto, nau'in hoto. Akwai hoto mai mutum mutumi wanda yake da status, akwai hoto wanda yake da inuwa, wanda ake yin shi a jikin kyalle ko bana ko yadi ko takarda ko wani abu. To sannan akwai hoto wanda ya bayyana a zamani wanda suna kiran shi da at-taswir al-photography, ma'ana hoto wanda ake amfani da shi da kyamara ake ɗauka, ko kyamarar waya ko kyamara dai da ake amfani da ita a shaguna da wurare na ɗaukan hoto, da duk wani abu da yake hoto ne na abu mai rai. Malamai suka ce wannan hoton haramun ne in banda wanda aka yi istithna'i, in wanda aka yi exception, aka yi togaciya, kamar passport, international passport, status, hoto a ɗakin bincike, laboratories, da wasu wurare makamantan waɗannan. Su ne kaɗai malamai suka yi togaciya a kai. A wancan lokaci da muka yi bayani dalla-dalla, mun gabatar da wata risala, ma'ana wani littafi wanda asali littafin thesis ne ko dissertation na wani malami da ya yi a wato bincike ne na masters degree, ma'ana MSc ɗin shi.
Yayi ne akan hoto. Babu wani nau'i na hoto da ya bayyana a wannan zamanin face sai da ya kawo shi a cikin wannan littafin, kuma ya bayani game da menene hukuncin Musulunci game da shi. Game da hoto kam, gaskiya malamai ba su yi sassauci ba, don matsala ce asali ta aƙida, ba matsala ce ta fiƙihu ko ta furu'a ba. Asalinta, tushen matsalar aƙida ce, tauhidi ne. Duk abin da ya shafi aƙida da tauhidi, malamai ba sa sassauci game da shi, don shirka za ta iya shigo maka baka sani ba. Don haka asali game da hoto, kowa ya ji da kyau jama'a, matsayarmu game da hoto, dukkan hoto haramun ne, sai dai haramcin mataki-mataki ne. Ko shakka babu, hoto a matsayin gunki, haramcin shi ya fi hoto a jikin takarda ko bana ko kyalle ko wani abu makamancin wannan. Hoto a jikin takarda ko bana ko kyalle, haramcin shi ya fi tsanani fiye da hoto da ake ɗauka da kamara, hoton da a yau a zamani ake kiran shi da hoto a tsari na soft copy. Hoto a soft copy duka hoto ne jama'a, ya kamata mutane su san wannan. Inama hukuncinsu ne yake shan bambam. Hadisi ya zo a cikin Bukhari, sahabi Abdullahi dan Abbas ko Ibn Mas'ud, bani iya tunawa, wani mutum ya tambaye shi game da ina hukuncin zane, hoto, zana mutane da hoton abu mai rai. Sahabi Abdullahi dan Mas'ud ya ce, to bari na faɗa maka abin da na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce waɗannan masu zane, masu hoto sun fi kowa shan azaba a ranar alkiyama. Sannan za a ce da su, za a tirsasa musu, a kallafa musu, sai sun busa wa abin da suka zana rai. Hotunan da suka ɗauka sai sun busa musu rai. Wannan mutumi da ya ji wannan fatawa sai fuska shi ta sauya, don sana'a shi ce, ina fata mun fahimta, hanyar da yake cin abinci kenan. Sai bai ji daɗin fatawar ba. Sai wannan sahabi ya ce, to in ya zama babu makawa sai ka yi sana'ar hoton, sai ka zana, sai ka rubuta, sai ka ɗauka, to ka riƙa zanen abin da ba shi da rai mana. Ina fata mun fahimta. Don haka ana magana ne akan hoton abu mai rai. Don haka idan abin da ya shafi hoto ne na abu mara rai, wannan babu laifi, ya halatta ka je kai ta ɗaukan hotunan gidaje, hotunan teku, hoton bishiyoyi, hotunan duwatsu, hoton daji, hoton tituna, hoton motoci da abin hawa. Ka je kai ta ɗauka kana sanya su a frame babba kana siyarwa. Wannan kam ya halatta ka je kai ta yi. Ina fata mun fahimta. Amma hoto na mutum ko hoton wata dabba mai rai, wannan kan bai halatta ba. Kuma hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sani muna taka tsantsan ƙwarai da gaske gurin halatta abu da haramta shi. To amma tun da ka ji game da hoto an ce haramun ne, ba daidai ba ne, sai wanda aka yi togaciya aka yi, to muna da nassi ne aka yi jama'a. Wannan ita ce matsayarmu. Ya rage wani zai ce, to ai ya ga shek wane da su Dakta wane da profesa wane suna ɗaukar hoto da su da almajiransu suna yaɗawa a social media, Facebook, Twitter da sauransu. To ka je ka tambayi waɗannan malaman me dalilansu, amma dai ya kamata ka san matsayin hoto da hukuncin hoto a Musulunci. Kada ku manta, a wancan lokacin sai da muka gabatar da hatta fatawar Sheikh Nasiruddin Al-Albani, muka danna ta a audio kasad ya ɗauka, in ba ku manta ba, don ni ina iya tunawa. Ma'ana don ka fahimci ba wai mu ne muka kaɗaitu da wannan fatawar ko makarantar Albani ce ta kaɗaitu da wannan fatawar a Najeriya ba, a manyan malaman duniya ma a kanta suke.
A Sheikh Albani har a cikin wannan fatawar da muka sa yake ba da labarin wani abu da ya faru da shi da wani malami. Ya ce ya hau mota da shi da wani malami za su yi tafiya. Ya ce sai bayan sun sauka suka isa gidan malamin. Ya ce yana shiga falon malamin sai ya ga wani katon hoton malamin malamin, wato ya sanya hoton shehin shi a falon shi kenan. Kasa ana yin haka tabarrukan ko? Ya ce sai ya ga hoton wannan malamin, hoton malamin malamin shi. Sai tambaye shi, ya ce wannan hoton ai ba kyau. Ya ce ai hoton zane da hannu aka hana, amma wanda ake ɗauka da kamara ai ba a hana ba. Kun sai yana daga cikin tawilin da ake yi. To sai Albani ya tambaye shi hadisan da suka zo game da haramcin hoto, wace manufa ce ta sa aka haramta hoton a cikin waɗannan hadisan? In baka fahimci illatun nahyi wa tahrimi ba, ba za ka fahimci dalilin da ta sa aka haramta hoton ba da dukkan nau'in hoto. Wannan sai ba da amsa ya ce e, ai an haramta ne saboda kwaikwayon halittar Allah. Don haka wanda yake zane ai yana kwaikwayon halittar Allah ne. To sai Albani ce to ai kamarar da za a yi amfani da ita ta fi kwaikwayo halittar Allah fiye da zanen hannu da za a yi. Ko ba haka ba ne jama'a? Ashe kenan illatu tahrim, manufar da ta sa aka haramta hoto, hoto na zane, illar ta ma fi ƙarfi a cikin hoto a taswir al-photography. Ina fata mun fahimta. Don haka game da hoto jama'a, kun dai ji matsayarmu. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. Sai dai a yi ta ma mutane wa'azi, ana karantar da su a hankali a hankali. Amma fa matsalar hoto a yau to ta shiga ko'ina jama'a. Malamai da ake tsammani su za su faɗakar, sai ya zama su ne ma suke yi. To kaga abin ya zama fitina da shubuha kenan. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu.
Game da hoto,
Wayannan mutane da suka ce wai kyamara, wai akwai bambanci hoton kyamara da wanda
A waɗannan shaidanu ne, shaidanu ne. Shi za dai da ce akwai bambanci kyamara da kai drawing ba kullum ya ce to in da kai gyara wa manzon Allah ya kai masa. Eh, ai ana masa wahayi ko in an san banda na kyamara ai da dai faɗa da masa wahayi ce to kyamara ba za ta zo banda shi ko kuwa duk abin da ba ta shi kiyama Allah bai faɗa ba, ya faɗa. Yawan mata, yawan shaye-shaye, yawan kashe-kashe, kasuwa duk.
Kuma ya ce shi bai gansu ba, amma za su zo.
Da mata ya ce bai gansu ba za su zo, suna da sutura ma tsirara suke tafiya, kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilat. Ba su zo ba ce za su zo. To idan ta zai zo duniya, hoton da cika duniya ci ban da shi, ai da an masa wayi ya faɗa. Amma da ya ce kullum ne da hoto na wuta la'anar da sai an masu hoto. In wani na zai da ya ce kawo da ni kai ma mu sharu ya kai mu shakka ne kai ya ran manzon Allah saɓani da manzon Allah sai ko take yamma sai gaba kusa daga hoto ne dan kun ga yan siyasa suna yi, kuna so ku daure musu gindi. Saboda yan siyasa ne suke wani abu, saboda yan siyasa ne. In suka je wajen shugaban kasa za a ɗauki hotonsu, in suka je wajen gwamna za a ɗauki hotonsu, suka duk malamai suke wannan tsiyar su ne. Sun rikita jahilai, sun rikita magoya bayan su. Daga ka taɓa jahili ya ce to an yi saɓani, to an yi saɓani da waƙa, ya ka tambaye da waƙa yi saɓani da manzon Allah, kawo sabanin zai sa kawo sabanin muji kawo. Amma duk sabanin da ya auku daga baya wani fasidin itibari ba ma saɓani ba ne, musamman abin da ke alaƙa da aƙida. Aƙida hoto yana da alaƙa da aƙida. Duk masu sujjada ba in yasi yanzu hoton suke masu sujjada, da ba hoton ba da ma san shi sai dai da littafi. Amma yau jahiliya kan kawo wa hoton ɗan shi da hotonsa, biri ma an zama hoton yasi, kafirai da hoton yasi, ya zama musiba, ya zama shaiɗan wa mutane, shaiɗan ya wata duniya ana roƙonsa ba Allah ba. Kamar tambaya in yasi ya fi Allah, ka ji kafiri. In yasi ne fi Allah ko baban uban Allah in yasi kafiri, ka ji kafiri.
Allah tuba, Allah tuba yake. Mulkin da ka nema a Inyas, mulki Barhama, mulkin da ka nema Allah ya gaza rikon duniya, wai Allah ya gaza riƙon duniya, wai Inyas ne ya bashi. Kaji kafiri, kaji kafiri. Ci gaba. Alaikum salam. Amin, amin.
Malamai ya kamata su san matsayinsu.
Ah, in ba malamai san matsayinsu ba, ai yanzu ku kun san matsayinsu. Wallahi mutane suna ganewa. Wani ya mun wani daga America, wani daga Ghana, wani daga kaza, wani daga kaza. Daga ji na ce a wani ashe kun fahimce su, ashe ba za ba ni kaɗai na fahimce su, ashe kuma kun fahimce su, amma na kun fahimce su. Ce to alhamdulillah. Dama suna yi dan ku ne. In kuma in su kun fahimce su, za su dawo kan gaskiya ko ba don Allah ba. Wala za su dawo. Ko ba don Allah ba za su dawo. Tunda da suna sun sa su gamsar da ku ne. To in ba ku gamsu ba, za su dawo fahimtar ku. Za su dawo. Ko da suka dawo ba da dawa ba dawa da Allah ba ne. Ka dai karkata kai ma ka karkata. Tamilu haisu malu ko Allah tamilu haisu malu. Inda ya karkata, inda ya dawo sai karkata ne, inda ba karkata ya kan zuwa. Haka ne, na'am.
Malami kamar ruwa ne.
Eh, malami kamar ruwa ne.
Idan abu ya ɓaci, ruwa ne yake gyara. Ruwa idan ya ɓaci, babu abin da
In ruwa ya ɓaci, ba abin da ke gyara shi, gaskiya ne. Wallahi haka ne. Malami kamar ruwa ne. Abu da yake ba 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 ya zubar kawai. Malaman kan yawancin su ba wallahi yawancin da ba yawancin sai ka samu ɗayan ciki da Allah dan aji da kuma ba ko da kare da ko kare da wallahi sai samu da ya samu da sai sai ina social media dan yi scroll, sai ya scroll ta wannan dan iska ne ya wuce, sai ya sai dan iska ne, sai ya iska ne aka yi. Dole ya yi ba mu sai ya ga yarin abba na gane shi tsoro ya daga babban ƙarfi sai a nemi sai a ɗan Laraba, sai ɗan kwa, sai ɗan kwaɗayi, sai ɗan da ɗan maja ɗan ba ɗan na ji da wani kan sami ne. Ɗan gwamnati, ɗan gwamnati ba zai yi ba kuma kenan Allah sauwaka. Abdullahi
Wallahi malam, yau da ta
ne da ta kai ta tashi
nuna mun wannan abu.
Ma ka ta maka wani abu babu wani hoton da ya ne eh
Na
aure ta nuna maka eh.
Sai take ce mu yanzu da Allah dan malamin ku zai yi wannan.
Yana ba da ba sa ne ba irin wannan sa ne. Wala duk da ana aure wallahi mun rabu shi har abba ko da gidana ba, amma na ba aure ba aure ai kullum ai ka ga da kun ga za ki ji sa iman da ana kuma da sai wannan mutanen duniya ne su gan da duniya sun ko da azaba Allah ko ba a yi su a ko da su ba ko ne wancan da da ko ne ta je ba. Yace to Allah ya la'ane ka, Allah ya la'ane ka, Allah ya la'ane ka. Mai tsinuwa ko ya ce sama gidana da na yi rufi ba dai mana rumfa ɗaya da kai ba, fita. Ka ji manya. Yace ni na yi rufi ga zai mu sha inuwa ɗaya da kai kuma ka saba wa manzon Allah, ce ba gidana ba. Yau da muna haka da ayyamu sun rage iskanci. Amma za ka ga mutum ɗansa ya saba manzo Allah ba ruwansa, shi ma ya saba manzo Allah ba ruwansa, sai yanzu an ga su kishi, ya za su kishi sunna, ya za su kishi Allah bai shi uban ka sa manzo Allah, uwar ta saba a gabansa. To dan yayi koyi da ku ne sai na kamar ta bibi ai gadon gidansa ya zai bayyana, aqidar gidansa ya bayyana, ko ba yi ta bayyana ba.
Ɗana ya yi mana, ko ɗiya ta mana, ko wani kuma na kuka sai ba kukan gidan kuma an zai ɗauki mataki, wallahi ba zai yi ba, zai ce ina tsoron ba. Amma ina, Allah sauwaka. Na a gurguje.
Malam, daga cikin darasosi na
Daga cikin darussa na zaɓen Amerika.
'Yan Najeriya talakawa.
'Yan Najeriya talakawa.
Ya kamata su koyi abin da talakawan Amerika
su koyi abin da talakawa Amerika suka yi a wajen zaɓe Na gaba, gaskiya ne.
a wajen zaɓe na gaba.
Kuma ya kamata INEC, hukumar zaɓe, ita ma ta koyi da hukumar zaɓe na Amerika wajen tsaye da gaskiya da riƙon amana. Ka duba zaɓen ta a ranar da aka yi shi a 12n dare, kowa ya san shugaban ƙasa, amma Najeriya sa ɗauki kwana 3 ana nuku-nuku, kwana 3. Ku tuna Amerika ba wajen state 50 ne, state 50 ne. Kai, wata state ɗin ma da wata state ɗin ma suna da bambancin lokaci wajen awa 6. Sai faɗin Amerika, wata state tsakaninta da garin Saudi Arabia, kuma state ɗin Amerika ne. Ina hau jirgi sai ka awanni, amma cikin 12n dare kan Trump shi ya ci. Amma mai za shari'a in aka yi zaɓe ranar Asabar, a jira Lahadi, a jira Litinin, a jira Talata, sai Laraba. Wannan me kuke yi? Ba kuɗi ko ba kuɗi? Saboda ba ku tsoron ana ba ku cin hanci, kuna juya akalan zaɓe. Shi ne kawai, shi ne.
Suna jira a saya.
A suna jira saya, suna jira ya samu dama a juya. Wallahi ku ji tsoron Allah, haƙƙin da abin da yake samu su ka san daidai ku za ku ji abin da yake samu su. Ka gama tara kuɗi ba ma muna da abin da ke samu daidai duk mulkin ku, ku ta kuɗin haramun ɗin, ku canja wa talakawa alƙalaman da suka zaɓa, su zaɓi bari ku ba su baƙi, ba ma kuke yi ba, su zaɓi bari ku ba su baƙi, ku ci gaba. Inna rabbaka labil mirsad, Allah yana na madakata. Ka ƙari tsiyanka, ka ƙari cin hancin, zaka zo, zaka zo, zaka zo. Yawwa, haka wani babban darasi ne ga hukumar zaɓe, ga talakawa. Talakawa ku kuma babban darasi shi ne cewa idan da ku haƙƙinku, kuka yi kira, kuka yi kira kan wani interest ɗinku aka ƙi, to ran zaɓe ku saka. Ba ruwanka da taliya, ba ruwanka da 2,000, ba ruwanka da kaza. Saka masa da wanda ya maka wannan uwar shi da ya kai maka wasu kuma uwar shi na da ganin ta babu 5,000, babu wannan ku kwana
Shugaban kasa ba kowa.
Amin. Allah ka ƙara mun imani da ku.
Amin.
Abin da ya fara faruwa mana.
To.
Yanzu mun shiga, mu akwai kansu, mun shiga wani hali, sama ba daɗi, ƙasa ba daɗi.
Sama ba daɗi, ƙasa ba daɗi.
Idan PDP ne, amma tafiya ta abin da muke so a mana ba yake mana ba.
Me yace? Yace shi ɗan PDP ne.
Abin da suke so a jiha ba shi ake musu.
Amma abin da suke so a jiha ba shi ake musu ba. Wannan gaskiya ya faɗa, akwai PDP da yawa. Kun yi da su. Yaron kwamishina a zai ba da kwangilan miliyan 200. Miliyan 200. Kwamishina ne da ba sa iya kyautar dubu, ba sa iya kyautar 50,000. To, kowa ya sani. To, magana da kake cewa PDP, to mu ba maganar party muke ba. Da PDP da APC duk uwan ubansu ɗaya. Mu magana mu da muke da tsayar waye wa ɗan takaran, ko a buga kake, mun yarda da aƙidanka da tarihin ka yana da kyau, sai mu zaɓe ka. Duk waɗannan party ɗaya suke, kuma azzalumai ne suke yin jumping daga nan su koma nan. In ya ganin buƙatar sa ba za ta biya ba, sai zama ɗan aika. Ni na ɗan aika yake ne, ba na jin sa. Ni na ɗan aika yake ne, ya bace a rububi, babu gwamna ba sanata. Oh, Allahu akbar. A falo na na zaune da shi na ban shawara yaki. A falo na ya tafi, ba tsuntsu ba tarko. Ya dawo ina? Ya dawo mana, ya dawo, ya dawo da gwamna, ya dawo, ya dawo dan aika. Yaran suka min sharri, wani ɗan can wai a ba shi dala 5,000 wai kawo mini. Allah tsine mai ƙarya. Wai da janareto da wajen da da ya mutu, kwamishinan abin da na Isa Yuguda, na siya wajen a lokacin miliyan 2,500,000 na saya, amma wannan iska zai wai wai hannu da jika ne ba shi kawo mini.
Shi ma da eh hada kama shi sharri ya mu har dan zai ga da Qur'ani, har da Qur'ani fa nuna wai da mutane, yau da mutane, wai an ba shi $5,000 halin kai miliyan 5 ko Allah in dollars. Allah tsine ne ƙarya, ku ce amin. Generator sa Allah tsine ne ƙarya, ku ce amin. In ne ƙarya, tsine ta kai ne, in shi ne kuma aka ta. Amma dai mun ga ƙarshen na aika ba za ka gani ba. Yanzu ma ko dan aikan yana ƙoƙarin fitowa, fito fito fito, muna nan daram daram dole ba da Trump kenan. A yi ƙoƙarin kashe ka kana nan, a kai ka kotu kana nan, a yi impeachment ɗinka kana nan. Eh, can baya ya jama'a, wallahi wannan abubuwa muna yi ne don mu wayar muku da kai. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, Allah sun zo don kanku ya waye, ku san yancin ku, ku san haƙƙin ku. Wallahi Najeriya, babban abin da yake damun mu, talakawa, yawancin talakawa ba san haƙƙin su ba. Sai ta kai ma kana musu faɗa suna faɗa da kai, kana musu yaƙi suna yaƙanka. Wala sai rashin sanin haƙƙi. Wallahi haka ne, talaka da Najeriya bai san haƙƙinsa ba, bai sani ba. Allah wa alaikum salam.